عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة. وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 6 ga watan uku shekara ta 2025. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa na marayu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Akwai Sale Muhammad Awwal. Sale Muhammad Awwal ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsa albarka.
Allah ka wa iyayensa rahama, Allah ka albarkaci iyayensa da zuri'arsa. Akwai Alhaji Lawali da Hafsat Muhammad Tanko da Badamasi Eremi. Waɗannan su uku sun aiko marayu gudunmuwar kuɗin naira 50,000 50,000, jimla naira 150,000. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsu albarka.
Amin.
Allah ka azurta su da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar firdaus ranar tashin alkiyama. Akwai Ibrahim Isa Buratai, ya aikowa marayu gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka dukiyarsa albarka. Allah ka raba shi da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara.
Amin.
Akwai wasu mutane su bakwai sun aiko mutane marayu gudunmuwa naira 20,000 20,000, ya zama naira 140,000. Su nawa?
Su bakwai.
Su bakwai, seven stars. To Allah ka kwashe su duka ka zuba aljanna firdaus. Allah ka rufa musu asiri duniya da lahira. Allah ka albarkaci zuri'a su, ka albarkaci rayuwarsu. Akwai wasu mutane su tara sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000. Su tara ya zama nawa? Naira 90,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara.
Amin.
Akwai Hadiza Abdul Wahab. Hadiza Abdul Wahab ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 15,000. Allah ka mata albarka. Idan tana da miji, Allah ka masa albarka.
Amin.
In ba ta da miji, Allah ka ba ta na ƙwarai mai albarka.
Amin.
Idan tana da kishiya, Allah ka zauna da su lafiya. Idan ba ta da kishiya, ya Allah kar ka bar kishiya mai zuwa gidan boka ta shiga gidanta. Idan mijinta ya ga irin wannan matsiyaciya mai zuwa gidan boka, Allah ya sa ya ga ta baki kirin kamar bayan tukunya. Ba ku ce amin ba. Wasu bayin Allah daga masu naira 500 zuwa 1,000 zuwa 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 142,000. Bayan Allah da karo-karo suka haɗa wannan kuɗin. Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah dukkan su ka san su. Allah ka sa aljanna firdausu makomarsu.
Amin.
Yayin da 'ya'yansu za su zama marayu, Allah ka lura da 'ya'yan. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Bayan Allah da suke miƙo sadaka a nan masallaci, sun miƙo sadaka wa marayu naira 22,300. Ya Allah, waɗanda duka ka san su, Allah ka musu albarka. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Allah ka toshe musu ƙofar talauci, kar ka ba talauci ya iso inda suke. Akwai Ibrahim Sheikh Alhassan Sa'id. Ibrahim Sheikh Alhassan Sa'id ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 6,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya gafarta wa malam.
Amin.
Allah ya rufe kabarin malam da rahama.
Amin.
Abinda aka tara wa marayu yau gudunmuwa naira 705,300. Naira 705,300. Allah ya muku albarka. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakon marayu. Allah zai ci gaba da taimako. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai tsare mu daga kowace musifa.
Insha Allah.
Mu ci gaba da taimakon marayu idan muna so mu yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ran tashin alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini wa ashara bi asbu'aihi as-sababa wal wusta wa farraja bainahuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da wanda yake kula da maraya ranar tashin alkiyama suna tare ka hataini, kamar yatsun nan guda biyu. Sai manzon Allah ya ishara da yatsun hannunsa guda biyu, as-sababa yatsa manuniya, wal wusta da yatsa ta tsakiya, wa farraja bainahuma, annabi ya dan buɗe tsakanin su. Wannan shi ya tabbatar da hanya mafi sauƙi Da ake samun maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi ranar tashin alkiyama shine ta hanyar taimakawa maraya. Duk mai taimakon maraya sai ya yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama. Ko zuciyarka ta bushe, ta yi tauri, abin da ake cewa kaswatul qalb. Idan kana so zuciyarka ta yi sanyi, ta yi laushi, imani ya shiga ciki, to abin da za ka yi shine ka rinka tausayawa maraya, kana shafa kansa, kana ciyar da shi abinci. Allah Maɗaukakin sarki zai sa zuciyarka ta yi laushi, imani ya shiga ciki.
Masha Allah.
A takbir.
Allahu akbar.
A takbir. A takbir. Muna cikin magana taimakon maraya kuma sai ga baban marayu ya shigo.
Masha Allah.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya kuma founder na Ganduje Foundation, Dokta ya shigo cikin wannan masallaci. Ba mu yi mamaki ba, dama wannan majalisi nasa ne, ya saba halartar wannan majalisi. Idan ba ku manta ba, ko bara ya kawo mana ziyara wannan wuri. Na hangi Shaban Sharada yana cikin waɗanda suka take wa shugaban jam'iyya baya. Na sake leƙawa nan, na hangi wani babban hafsa. Tara rajulan nahila fatazarihi wa fi aswabihi asalun hasuru. Zaka ga mutum ɗan siriri siriri haka, sai an ɗora alama, kaga laba nawa zai ja ka sha mamaki. Mai girma shugaban jam'iyya, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Idan ba ku manta ba, sama da shekara 10 zuwa 10 Ganduje Foundation take ɗaukar nauyin sa wannan tafsiri a Sunna TV kowace shekara. Ba a taɓa fashi ba ko sau ɗaya. Wannan bawan Allah daga aljihunsa kuɗin ke fitowa, ba daga aljihun gwamnati ba. Duk shekara an ba ku manta ba, sai an aiko da gudunmuwar marayu, ko bana an aiko da naira miliyan 2. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Ba wannan ba, kwanaki can ba ku manta ba, mun je Malam Madori mun buɗe wata katafariyar makaranta, sai ka ce a Saudiya, wacce Ganduje Foundation suka gina kuma suka hannata wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Na san an zuba masu haddar Qur'ani a shekara ɗaya a cikin makarantar, wajen ɗalibai guda 100 maza da mata. Ya zuwa yanzu sun haɗa hadda Alƙur'ani mai girma. Sannan kwanaki in ba ku manta ba, mun sake komawa garin Wudil. Mun sake buɗe, ba Wudil ba, ta kai garin ta kai, ba Wudil ba, ta kai. Mun buɗe nan ma wani katafaren masallaci da katafariyar makaranta. Nan ma dai Ganduje Foundation ita ta gina kuma ta danga ƙungiyar Izala, kuma tare da musuluntar da marayu.
Maguzawa.
Abin da maguzawa, tare da musuluntar da maguzawa. A wannan rana ma an musuluntar da sama da ba maguje 200. Haka aka rinka rarraba su, muna ba su kalmar shahada. Shugaba Bala Lau ya ba wasu kalmar shahada. Professor Abdullahi Sale Al-Pakistani, Al-Makki, Al-Madani, Al-Kashinawi, Al-Kanawi, Al-Daurawi ya ba wasu marayu kalmar shahada. Ni ma aka ce yanzu ba wasu kalmar shahada. Na zo ina zara ido ina ba su kalmar shahada. Za ku ji abubuwan ban sha'awa da yawa. Wata ta zo a ce ya sunan ki, ta ce ƙwarya. A ce to ƙwarya, yanzu kin musulunta mai kike so? Ta ce a sa mata Hafsa. Wata aka ce ya sunan ki, ta ce Tafasa. Aka ce to Tafasa, Allah ya ƙara wata tafasa tsawon kwana. To ya ke ciki.
Recently ma an buɗe masallaci a Wase.
Tafasa sai gashi ta koma Maryam.
Ba daɗewa.
Wata ta zo aka ce kewa, ta ce yadiya. Farfesa bakin sai ce yadiya wanda da muke dafawa. Akwai wanda ya zo aka ce kai ya sunan ka, ya ce je mage. Gaskiyar magana, tun wucewar Sir Ahmadu Bello Sardauna, ban san wani shugaba mai mulki da ya zo da project na musuluntar da waɗanda ba musulmai ba, kuma yana gwamnati, yana riƙe da matsayi na gwamnati, Amma ya busar da idan sai ya ce sai wa Allah aiki, babban aikinsa ba bayan Allah kalmar shahada. Wallahi ni dai ban san wani ba kamar wannan bawan Allah, kuma ban tsammani akwai. Dan na faɗa sau da yawa, da ƙarya nake da wani ya ce fadanci nake yi. Ba mu samu ba. Ranka daɗe, wannan aiki a ci gaba da yin shi. Aiki ne da Allah yake so, aiki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so.
Kwanan nan ma an buɗe wani sabon masallaci a Wase.
Allah rama yana cewa kwanan nan ma an buɗe wani masallacin Juma'a a Wasai.
Rai kuwa.
Katafa da masallacin Juma'a ba ma nan, amma duk da haka shugaba ya tada tawaga an je an buɗe wannan masallaci. Wani masallaci ne mai dogon tarihi. Ko satin da za mu shigo azumi ranar Juma'a, masallatai biyu muka buɗe, ɗaya wanda Abba Bice ya gina, ɗaya kuma ɗaya daga cikin yaran shi mai girma gwamna ne ya gina masallacin. Muka ce to abin ya zama biyu, wai guda an yi mahauta guda biyu ce an raba masa hankali. Muka ce to ya kamata a yi, aka ce to a rabu biyu, wasu su je a buɗe wannan masallacin, wasu su je a buɗe wannan masallacin. Wannan su ne aikace-aikacen da wannan bawan Allah yake aikatawa. Shi ya je yana ba da labari, nan ne aka samu riya. Amma mu da muka gani mu ba da labari, mu yi masa addu'a, mu mun yi aiki ne da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man sana'a bikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku wani abu mai kyau, ya amfane ku da wani abu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku rama masa. Idan ba ku samu abin da za ku rama masa da shi ba, manzo Allah ya ce ku yi masa addu'a, ku ce Allah ya saka masa da alkhairi. To muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Masu son ganin bayan ka, Allah ya nuna musu bayan ka, amma a masallaci kana sahun gaba suna sahun baya. Akawun na marayu 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation Abuja. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, ana rama ina muka kwana?
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن عليهم الشقة.
Ana rama bai tsallake ba kuwa? Ana rama bai tsallake ba kuwa? Akwai ayat da muka karanta jiya ba mu fassara ba, muka ce akan ta za mu tashi.
انفروا خفافا ko?
Yawwa dan gari.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Yayi dan gari.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Yayi baka tunan bakaro.
A gode.
Allah madaukakin sarki yana zaburar da sahabbai domin fita gazwatu Tabuk, yaƙin Tabuka. Mun ce muku an yi daɗe ba a yaƙi ba, taɓa wani yaƙi da ya zama jarabawa wa sahabbai kamar wannan yaƙin ba. Na farko dai nisan hanya tsakanin Tabuka da Madina kilomita 610, tsakanin Tabuka da Madina kilomita 600 da nawa muka ce? Da 10. A ce za ka yi wannan tafiya ba mota ba jirgin sama, kai ba sai an faɗa maka ƙaramin aiki ba ne. Kuma da tsakar rani sanda ake tsananin rana, ga bishiyoyi sun yi inuwa lib-lib, 'ya'yan itace sun ba da 'ya'ya lib-lib a gida, kowa yana so ya huta a daidai wannan lokaci. Gashi ba daidai da yin fatahu Makka ba, ba daidai da yin yaƙin Hunaini ba, wasu ma ba su gama warkewa ba, ciwon su ma bai gama warkewa ba. Yanzu ga kuma za a je a tinkari Rumawa. Kuma Rumawan nan sojojin Byzantine suna daga cikin super power, su ne second super power na duniya a wancan lokaci. Da su da Daular Farisa ba a taɓa samun wasu dauloli a lokacin masu ƙarfi kamar su ba. Ba da Larabawan kawai za a je a yi yaƙi ba. Kuma a lokacin ana cikin ƙarancin abinci da yunwa. Shi yasa manzon Allah ya nemi gudunmuwa, aka tara gagarumar gudunmuwa. Mun faɗi yadda sahabbai suka rinka ba da gudunmuwa a wannan rana. To duk gudunmuwar nan da muka ji an tara, duk dukiyar nan da aka tara, da raƙuma da abubuwan hawa da aka tara, saboda yawan rundunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita da ita, da aka sai dawakai, a sai raƙuma, a sai makami, kayan yaƙi, A yi sai abinci da za a tara da a tafi tare da shi, duk da dukiyar da aka tara ta yi kaɗan. Wannan yasa akwai ƙarancin abin hawa a cikin tawagar. Sai da ya kai mutum 18 su ne suke yin ta'aƙibi a kan raƙumi ɗaya. Mutum 18 ke sauka in hau akan raƙumi guda ɗaya. Kun ga lokacin da za a je yaƙin Badar, mutum uku ne suke shiyar da raƙumi guda ɗaya ko? Muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Zaid da Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi, su uku suke shiyar da raƙumi guda ɗaya. In annabi ya hau akai kamar kilomita 5 sai ya sauka, wannan ya hau a cikin kilomita 5 shi ma ya sauka, su biyu su ci gaba da tafiya da ƙafa. Wannan ya sake hawa a cikin kilomita 5 sannan ya sauka, sannan annabi ya sake hawa shi ma. Haka aka rinka yi. To amma a yaƙin Tabuka saboda ƙarancin abin hawa, mutum 18 ne suke sauka yin hawa kan raƙumi. Idan wannan ya hawa kai kilomita 5 ya sauka, na gaba ya hau a 5 ya sauka, wani ya hau, sai mutum 18 sun gama hawa kafin na farko ya sake samun damar ya hau kan raƙumi. Yi wannan ai approximately kana cewa da kafa yake. Wannan zai gwada maka wahalar da ke ciki. Sahabbai sun yi tafiya da kafa, ga rana, ga yunwa, ga ƙarancin abinci, ga kishirwa, sai da ya zama ana tafiya ana yagar ganyen bishiyoyi, shi ake ci a wannan lokaci. Za ka ga bakin mutum har ya canja kala saboda cin ganye. Ruwa duk wanda aka samu an shanye. Sai dai kai ga za a yanka raƙumi, ba dan ana da buƙatar naman raƙumin ba, saboda tumbin raƙumi yana aje ruwa, wannan ruwan a rinka ɗan matsa wa mutane a baki, dan bakinka ya bushe, bakin naka ya ɗan jike yadda za ka iya haɗa yawu, abin da ake buƙata a wannan lokaci kenan. Amma sahabbai ba su juyo ba, haka suka ci gaba da yin wannan tafiya da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Ana tafiya, ana tafiya, aka zo Madinatu Saleh. Madinatu Saleh.
Saleh.
Ina ne Madinatu Saleh? Shine garin da aka halakar da mutanen Annabi Saleh.
Samudawa.
Su wane ne mutanen Annabi Saleh? Su ne Samudawa, waɗanda Qur'ani ya ce wa samudan lazina jabu sakara.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
To inda aka halakar da wayannan Samudawa, garin yana nan ana ce masa Madinatu Saleh, yana kan hanyar Madina zuwa Tabuka. Har yanzu garin, alamomin garin da yadda garin yake, concept na yadda garin yake, har yanzu yana nan bai gama rushewa ba. Da aka zo za a shiga ta wannan wuri, manzo Allah ya ce wa sahabbai, kada ku shiga ta gidaddajin su, sai dai ku shiga kuna masu kuka. Ƙa'ida ne, in har za ka ratsa Madinatu Saleh, to sai dai ka ratsa kana kuka, saboda kada bala'in da ya same su kai ma bala'in ya same ka. Lalle Samudawa sun haɗu da bala'i. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo, sahabbai wasu sun fara ɗiban ruwa daga rijiyoyin garin. Manzo Allah ce kar kowa ya sha ruwa daga rijiyoyin garin. Aka ce ya Rasulullah, wani ruwan har an ɗiba an fara yin faro-faro, an fara dama gari dan a sha. Manzo Allah ya ce faro-faro din ma a hakura da shi, a ba dabbobi su sha, kar kowa ya sha a cikin sahabbai. Akwai wata rijiya a gefe wacce daga wannan taguwar take shan ruwa. To wannan rijiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ba da dama a ɗebi ruwa a rijiyar a sha. Nan ne sahabbai aka dan samu ruwa a rijiyar aka sha, aka kama hanya. To shine Allah ya ce infiru kifafan wasiqalan.
Na'am.
Allah ya ce ban ɗauke kowa ba, ku zabura gaba ɗayan ku a kama hanya zuwa Tabuka. Sai Qur'ani ya zo da wani irin usulubi, ka gane fasaha ta Qur'ani. Sai ya ce kifafan wasiqalan, masu nauyi da marasa nauyi, masu nauyi da marasa nauyi. Kenan aka ce masu nauyi da marasa nauyi, kana iya cewa matasa da tsofaffi duk ba ɗauke musu. Shi matashi bai da me, bai da nauyi, tsoho fa yana da nauyi. Kana iya cewa maza da mata, namiji bai da nauyi, mace tana da me, tana da nauyi. Kana iya cewa talakawa da masu kuɗi, masu kuɗi suna da me, nauyi. Talaka ba, a shi talaka babu nauyin da yake da shi. In ka ga dama kana iya cewa ƙosassu da ramammu, Ƙosashe ɗan mulmul yana da mai nauyi, ɗan tsumburburi tsumburburi shi ba shi bai da nauyi. Kana iya cewa masu mulki da talakawa, masu mulki suna da mai nauyi, talakawa wato kalma biyu kawai annabi ya amfani da ita, amma wannan kalmar ta yi kwabarin kowane irin jinsi na al'umma, babu wanda aka tsallake. Allah ce in firu kifafan wasu ƙala. In kun zabura mai za ku je ku yi? Allah ya ce wa jahidu fi sabilillahi.
Jahidu bi amwalikum.
Wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah.
bi amwalikum
Ku je ku yi jihadi da dukiyar ku, ku yi jihadi da rayukan ku, ji Allah madaukakin sarki. Fi sabilillah, cikin hanyar Allah. Malamai suka ce duk sanda aka zo jihadi, Allah na gabatar da jihadi da dukiya kamin ya ambaci jihadi da ƙarfi, jihadi da rai. Saboda jihadi da dukiya ya fi wahala fiye da jihadi da rai. Za ka ce wanda ya ji yana iya kashe shi ƙwarai, duk da haka ka cire kuɗinka ka bari ya fi wahala. In ka ga mutum yana iya cire kuɗinsa ya taimaki addini, ya cire kuɗinsa a gina musulunci, Allah ne kawai ya so shi da rahama. Babu abin da ke da wahala kamar wannan. A duk yadda kake sa ranka, mutum nawa suka mutu wajen kare dukiyarsu, wajen kare mai dukiyarsu, suka yadda su mutu don su kare mai, don su kare dukiyarsu. To haka dukiya take. Kuma ba a iya gina addini sai da mai, sai da ita. In masallaci za a gina sai da mai, a sai da dukiya. Makaranta sai da dukiya. Tafiya jihadi, wa'azi, da'awa, musuluntar da waɗanda ba musulmai ba, ana buƙatar musu makaranta, ana buƙatar yi musu masallaci, ana buƙatar kai maluman da za su karantar da su. Duka sai an yi mai sana'a yi, sai an samu dukiya kamin a yi. Shi yasa ɗan kasuwa da ke samo dukiya ya gina addini, Allah ya kira shi aya ɗaya da sojan musulunci da ya ɗauki takobi ya tafi fagen daga. Ɗan kasuwa wanda yakan samo kuɗi ya amfani da kuɗin shi a gina addini, Allah ya ambace shi tare da sojan musulunci barde da zai ɗauki takobi ya tafi ya kai hari.
Na'am.
Ana rama Allah ya ce wa akaruna yadribuna fil ardi.
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Full stop, full stop, full stop, full stop.
Na'am.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashi biyu ne. Wa akaruna, wani ɓangare na sahabban, yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Sun tafi sassanin duniya, sun tafi neman arziki, ƴan kasuwa da sun tafi neman dukiya don su zo su taimaki addini. Wa akaruna, ɗaya ɓangaren kuma,
Na'am.
Sai aka ce mai?
Yuqatiluna fi sabilillah.
Su kuma sun riƙe takobi sun tafi suna jihadi cikin hanyar Allah. Ɗan kasuwa daidai yake da sojan musulunci ne tafi neman shahada. Amma ba ne tambaye ku, da aka zo ayar, sojan aka fara faɗa ko ɗan kasuwa aka fara faɗa? Wa akaruna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, wane ne wannan? Ɗan kasuwa. Sannan wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah, wane ne wannan? Soja. Wa aka fara faɗa? Ɗan kasuwa aka faɗa kamin a faɗi wa soja. Me yasa Allah ya fara gabatar da ɗan kasuwan kamin ma ya gabatar da sojan? Yau sojan da zai tafi yaƙi, kamin ya tafi yaƙi akwai buƙatar makami ko? Ko zai tafi hannu haka? Da me za a sai makami? In wannan ɗan kasuwan bai yi aikin shi ba, za a samu kuɗin da za a saya? Zai buƙaci abin hawa idan tafiya mai nisa ce. Ya za a sai abin hawan? Za a buƙaci abinci da za a kai tafi akan hanya, har fagen daga ana da buƙatar abinci. Da me za a saya? Sojan da watakila yana da mata biyu da yaya uku, zai tafi jihadi ya bar su. Haka za a bar matan ko akwai buƙatar a ɗan samu wani abu a aje musu? Kenan sai da ɗan kasuwa ya yi aikinsa aka samu kuɗi kamin sojan ya samu damar da zai je yi jihadi. Shi yasa sai Allah ya fara fifita shi.
Na'am.
Allah ya gafarta mana. Shi yasa Allah ya fara cewa bi amwalikum, sannan sai ya ce wa anfusikum. Sai Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan shine fi alkhairi a gare ku in kuntum ta'lamun, in dai ku kasance kuna masu sani. To amma duk da haka ko wanda ba su fito ba da rama, sai Allah ya ce me?
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Wannan shi yake nuna matasa ku shiga kasuwa, ku je ku nemi arziki, saboda ku zo a gina mai musulunci. Muna buƙatar masallatai, muna buƙatar makarantu, muna buƙatar motocin da'awa, muna buƙatar gidajen marayu, muna da buƙatar gidajen sabbin musulunta. Aikace aikace na da'awa suna nan ba su da iyaka. Wa zai zo daga wani wuri ya mana? Babu. Mu za mu yi wa kanmu. Idan ba mu je mun nemi arziki ba, ya za mu yi wa kanmu? Shi yasa Islam bai yarda da zaman banza ba. Kar ka yarda da zaman kashe wando. Kar ka yarda ka zama permanent member a dabar shan inuwa. Kuma kar ka yarda da karamar sana'a. Kai kana da sai ka samu white collar job. A'a, duk sana'a da ka samu fara da ita. Ta hanyar wannan karamar sana'ar sai ka ga Allah ya baka babbar sana'a. Kar ka daina sai da buruci. Ko kai ka wuce aka kana tura wulbaro da nata da gautan bello kana sayarwa. Je ka gwada. Samu silifa zagaya. Kewaya. Yi addu'a Allah ya sa wa kasuwancin albarka. Kar ka yadda ka zauna.
Nura Nura yana nan.
Daga lokacin da yaran musulmai kuka zama 'yan zaman kashe wando, kuka zama 'yan bara da maula, ba ku da aiki sai yawon ofisoshi.
Kafin fito Hajiya ta ce in nemo mata ɗata, na manta, sai yanzu ya yi magana na tuna.
Ya je ofishin chairman da local government bai gan shi ba, ya ce dama in chairman ɗin da tun kafin ya zo muka san tsinanne ne.
Ko bakin gate ɗin nan za a samu?
Ya wuce ofishin advisor, advisor bai gan shi ba. Ya ce dama can an ce kafin kiyama ta tsaya za a yi wasu advisors ɗan wuta, wannan yana ciki. Ya je gidan Alhaji Babba, Alhaji Babba bai gan shi ba. Ya ce dama ya duke ta haramun ce. Shi ɗan ke je ke dai kamar ka jarinka. To daga ranar ka gama lalacewa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce to waɗanda ba su fita wannan jihadi na Tabuka ba, munafikai da suka makale, da ba su zo suna baka uzuri ba, da sun fita an tafi da su. Allah ya ce walakin sai dai baudan alaihim shuqa, suna ganin tahiya ce za a yi doguwa wacce za a wahala, za a shiga halin niyasu. Na'am, babu shakka sahabbai sun wahala, ba wahalar da ba a yi ba a cikin tafiya zuwa wannan yaki, amma dai sahabbai sun ci jarabawa. Munafikai ba su ci jarabawa ba. Allah ya ce wa sayahlifuna billahi
لو استطعنا لخرجنا معكم.
law istadana la kharajna ma'akum.
لخرجنا معكم.
Zaka ji suna rantsewa da Allah bayan kun dawo cewa da tare da ku. Allah ya ce ina, sai Allah ya ce wallahu Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kawunan su da wannan rantsuwa da suke yi.
يهلكون أنفسهم.
Sai Allah ya ce wallahu wallahu ya'lamu innahum lakazibun.
يعلم إنهم لكاذبون.
Lalle Allah ya san cewa wayannan munafikai ƙarya suke yi, inji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Ya ku bayin Allah, sai jarabawa ta faɗo cikin musulmi, Allah yake gane musulmi mai yake ganar da al'umma musulmi na gaskiya. Shi Allah ya riga ya san abin da ke cikin zukatan mutane, amma yayin da jarabawa ta giddo, to a lokacin ne za a mai za a daki juji domin a ji ƙarar gwazarma. Wannan tafiya ta yaƙin ta tona asirin munafukai. Qur'ani ya rinka yin maganar su yana wa minhum wa minhum wa minhum. Sahabbai suka ce wallahi sai da muka fara tunanin Allah zai fara kiran suna ya ce da wani da wani da wani. Wani malami ya yi wa'azi ya gama, ya ce zina ba kyau, ya yi caji sosai. Da daddare sai ga ya tsallaka katanga kwartanci, aka kuma rutsa da shi. An fara bashi kashi, sai wani haska da tocila, sai aka malamin nan da ne wa'azi da dare ce ana gafarta malam, me muke gani haka? Ba kai ne kai mana wa'azi ce kace zina ba kyau ba? Ya ce to ni din yanzu ta mun kyau ne. Ta masa kyau? Gina ba ƙarya faɗa ba.
نعم.
عفا الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Wannan aya tana nuna girma da daraja ta Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Duk annabawan Allah babu wanda ya samu wannan darajar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai darajoji da duk duniya babu wanda ya same su sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin darajojinsa shine wanda Allah bai taba kiran sunan shi kai tsaye ba. Allah bai taba magana da annabi ya ce masa ya Muhammadu ba, Allah bai taba ba. Amma duk annabawa babu wanda Allah bai kalle shi ya ce ya wane ba. Annabi Adam Allah ya ce ya Adam uskun anta wa zawjuka.
ويا آدم اسكن، ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Annabi Nuhu Allah ya ce ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Annabi Ibrahim Allah ya ce ya Ibrahim a'rid.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Annabi Musa Allah ya ce ya Musa inni ana Allah. Inni ana rabbuka fakhla ana alayka.
يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Ya sake cewa ya Musa inni ana Allah rabbul alamin.
يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Annabi Zakariya Allah ya ce ya Zakariya inna nubashiruka
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Annabi Yahya Allah ya ce ya Yahya khuzul kitaba
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Annabi Isa Allah ya ce ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
To kawo mana ya Muhammadu.
Babu.
Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza kenan. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Duk bakar hannasi. Duk inda ka ji an kira sunan Muhammadu a Qur'ani, to ba ya zo a second person ba ne.
Na'am.
Ya zo ne a third person. Allah yana ba da wani labari ne sai sunan annabi ya faɗo, ba da annabi. Allah ya ce wa ma Muhammadu.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Ya ce ma kana Muhammadu.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Sai wuri na ƙarshe, Muhammadun Rasulullah.
محمد
Rasulullah. Duk wayannan wurare da ake kira sunan annabi guda huɗu a Qur'ani mai girma, ba da annabi ake magana kai tsaye ba.
Na'am.
Ba sai ko an gane wannan. In Allah zai magana da annabi kai tsaye, to zai saka yi suna. Kamar idan kana magana da babanka kai tsaye, in sunan shi Tanko, ba za ka ce Tanko ko sai dai ka ce baba ko kaza ko wani suna ne na girmamawa. Mace, idan sunan mijinta Sanusi, ba za ta ce Sanusi, sai ta ce mai gida ko baban Sufiyan ko Arama ko Akramakallah Ko ya Sheikh ko Khadimul Islam.
ko ya Sheikh.
Za a samu nuri an makala hakan.
Ko haka ake, ko malamin ka ko da kake girmamawa. To haka Allah yake yi wa annabi saboda girmama shi. Maimakon ce ya Muhammadu, sai ce ya ayyuhan nabiyyu.
Na'am.
Maimakon ce ya Muhammadu, sai ce ya ayyuhan rasul. Maimakon ce Muhammadu, sai ce ya ayyuhal mudassir. Maimakon ce Muhammadu, sai ce ya ayyuhal muzammil.
فما مثل أحمد فيما مضى من الرسل في سالف الأنبياء. فما مثل أحمد
Ba fa aya ja ba. Kar wani ce ka je kuma da raba wata sabon kira.
فما مثل أحمد
Abin da muka faɗa ne ta Allah ya samu dace.
Amin.
Wannan daraja ne ya samu ta kololuwa da babu ita take. Daraja ta gaba shine Allah ya gafarta masa abin da yayi da wanda bai yi ba.
Na'am.
Jaka suratul Fath.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Yawa.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ya ce da abin da kai da abin da ka jinkirta ni duka na yafi maka, insha Allah.
Na'am.
Wannan sai dan gata. Shi blank check aka ba shi ya rubuta abin da ya ga dama. Na uku, ayar da Allah rama ya karanta mana. Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Munafikai sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke wa annabi ƙarya. Muna da uzuri, kaji matsalolin da nake ciki, ga matata da ciki ta kusa ta haihu, ga kaza ga amma izini in zauna. Annabi ce na maka izini ka zauna. Na maka izini ba sai ka je ba. Da ya je sai su haɗu da sauran yan uwan munafikai, sai a tafa, sai a kece da dariya. A ce ai dama haka yake, ba wayo yake da shi ba, da ka ga masa abu sai ya gamsu. Yanzu gashi har ya ba da approval. Sai Allah ya ce afallahu anka. Allah ya maka afuwa.
Na'am.
Lima azimta lahu, saboda mai ka musu izini? Kai ka je da wannan usulubi? Kamin a ce saboda mai ka musu izini, a faɗi abin da annabi ya aikata. Sai Allah ya fara da me? Afallahu anka. Allah ya yafe maka, Allah ya maka afuwa. Lima azimta lahu. Zai sa ka musu izini? Saboda mai ka musu izini? Sai an yafe masa kamin a faɗi ma menene abu. Faɗa mu mai irin wannan darajar, irin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Waye kai, waye kamar ka?
فيما مضى.
Waye san asali ya naka? Duniya waye kamar ka?
Babu.
Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda yake kama yi gaba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa yana gaba da Annabi Adam, yana gaba da Annabi Nuhu, yana gaba da Annabi Ibrahim. Waɗannan duk kakanninsa ne, amma Annabi yana gaba da su a daraja. Annabi Musa ya yi magana da Allah, amma Annabi mu yana gaba da shi. Annabi Isa ya tayar da matacce, amma Annabi mu yana gaba da shi. Duk wani annabi da Allah ya turo babu kamar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da mala'ika Jibrilu, yana gaba da Mika'ilu, yana gaba da Israfilu. Babu wani mala'ika da Allah ya halitta da yake da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, duk halitta Allah ba mai daraja da kima da girman Annabi Muhammad Shi yasa zaka mai salati guda ɗaya, Allah ya maka guda 10 saboda ka mishi guda ɗaya.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce man salla alayya salatan, a wata ruwaya man salla alayya marratan, duk wanda ya mun salati, salati ɗaya tak, sallallahu alaihi biha ashara, shi kuma Allah zai mai salati 10 saboda salati kwana ɗaya da yawa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine halittar Allah da Allah ya tsarkake shi gaba ɗaya. Allah ya tsarkake idanunsa, yace ma zagal basaru.
Ma zagal basaru wa ma tagha.
Aha.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
Allah ya tsarkake zuciyarsa, yace ma kazabar fuadu.
Ma kadhaba al fuadu ma ra'a.
Aha.
Afatumarunahu ala ma yara.
Kai Allah ya tsarkake shi ma gaba ɗaya, yace wa innaka la'ala.
Wa لعلى خلق عظيم.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kadai wanda zaka aikata wa abu gaban sa, idan har bai hana ka ba, wannan abin ya zama sunna. In banda annabi, wa ke da wannan daraja?
Babu.
Shi ake cewa sunna taqririya. Idan sahabi ya aikata abu a gaban annabi, annabi bai hana shi ba, annabi ya kalle shi ya shiru, to wannan abin ya zama sunna shi ma. Silent approval of the Holy Prophet, may the peace and blessing of Allah be upon him. Sai da Allah ya ce afallahu anka, Allah ya maka afuwa. Wasu malamai suka ce Laraba na yin irin wannan a matsayin usulubin addu'a, kama a ce yarhamukallah, sannan sai a faɗi magana da za a gaya maka. Allah ya ce kada ka rinka ba su izini hatta ya tabayyana lakal ladzina sadaqu, sai ka san masu uzurin gaskiya, wa ta'lamal kazibi, ka san masu ƙarya kafin ka ba su uzuri. Ka rinka jinkirtawa tukuna, domin da dama daga cikin su ƙarya suke, ba uzurin gaskiya ne suka ba da ba.
Na'am.
Waɗannan munafukai da suka ba da uzuri ba su je ba, su 39 ne, 40 ba ɗaya. Alƙur'ani mai girma sai da ya sauko da ayoyi maganganu masu zafi a kansu.
Na'am.
Za mu ji ayoyin nan gaban Allah ya amince. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
La yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ranar tashin alƙiyama, ba sa taɓa zuwa su baka uzuri, su nemi izinin kawai su zauna gida. An yuqatilu bi amwalihim, An yujahidu bi amwalihim wa anfusihim.
يجاهدوا.
Su zauna gida ba tare da su je sun yi jihadi da dukiyarsu da kawunansu ba. Allah ya ce masu imani a cikin sahabbai ba sa yin wannan. Wallahu alimun bil muttaqin.
Na'am.
Allah shine masani da masu takawa. Su ake ba da uzuri idan za a je jihadi ala rama?
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Allah ya ce inna ma yasta'zinuka, abin sani kai waɗanda suke zuwa su nemi izini wajen ka su tafi wajen jihadi, su ne alladheena la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, su ne waɗanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar ƙarshe ba. Su ne da za a je yaƙin Tabuka suka zo suna neman izini a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ba su a gida su zauna. Allah ya ce wartabar qulubu, zukatansu suna cikin kokonto, ba su da tabbas abin da suke yi. Shi musulunci kafin ka yi shi ana so a zuciyarka ka gamsu abin da kake yi Allah ne yake so, Allah ne yake kai. Ka gamsu a cikin ranka wannan hanyar ita ce hanya dodar wacce take zuwa aljanna. Wannan yana daga cikin wato sharuɗa na kalmar shahada, al-yaqin. Idan kana bauta Allah da kokonto, wai har yanzu wani ba akwai wanda shi bai gane sunan nan wai da gaske ita ce kadai hanya ko akwai wata wanda ita ba, shi har yanzu kokonto yake. In ayi magana ce to malamai ku ɗauki abin da sauƙi, lahirar nan dai babu wanda ya je ya gano, duka lalabai ake cikin duhu, Allah shine ya san wanda ya muwafaka. Lalabai ake a cikin duhu, sai an je lahira za a gane. To aka je lahira aka gane hanyar ka ba ita ce daidai ba, don dawa daga duniya za a kara ka gyara. To ba ma shi fi mahaushi ba, wani maka jina cewa malamai suna gora kan mutane, malamai suna gora kan mutane, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya ce kaza, dai na rune ban ma san inda na nufa ba. To mun san inda ka nufa, wutar jahannama ka nufa. Wannan hanyar da malaman suna suke karantarwa ba wata hanya banda ita. Ita ce hanya ta gaskiya da Allah ya ce wa tawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin.
وتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Allah ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka dogara ga Allah, wannan hanyar da ka zo da ita kana kan gaskiya bayyananna, akan gaskiya kake, babu kokonto akan ta.
Wai kuma ka zo kana magana.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Wala tattabi'u subula.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zai karanta da sahabbai wannan ayar, sai da ya mai da kansa hidimarsa mai karanta da yan firamare aji ɗaya. Idan hidimarsa ya zo zai karanta da firamare ya aji ɗaya ba, sai ya ce a fito daga cikin aji ko? Sai a fito waje ko ƙarƙashin bishiya ko a samu wani fili, ya ce to ku zagaye ni, su zagaye shi, sai ya duka ya fara zana musu abun a ƙasa. Wannan ƙwararren hidimarsa ke. Manzon Allah sai da ya ce sahabbai duk ku matso ku zagaye ni, suka zagaye shi, sai ya ja musu wani layi miƙaƙe, ya ce kun ga wannan layi miƙaƙe? Suka ce. Ya ce to wannan ita ce hanya ta, ita ce sunna ta. A jikin wannan layin miƙaƙe sai manzon Allah ya ja wasu ƴan ƙananan layuka ta gefen dama da gefen hagun layin, sai ya ce kun ga wayannan ƴan gefen hanyoyin nan, ƴan gefe gefe, ƴan ƙananan, eh. Manzon Allah ya ce to wayannan su ake cewa asubul, su ne bidiyoyi, ƴan hanyoyi. Wayannan ƴan hanyoyin da kuke gani su ne za su raba ku da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku kuskura ku bi su. Yace kuma ala kulli sabilin shaytanin yaɗu ilayhi. Kowace ƴar hanya cikin ƙananan hanyoyin nan akwai shaytan da yake kiran mutane zuwa ga wannan hanyar dan ya raba mutane daga wannan miƙaƙƙiyar hanya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita.
sallallahu alaihi
Sai manzo Allah ya karanta musu wannan ayar, yace Allah ya ce wa anna hadha sirati, wannan ita ce hanya ta, mustaqiman, miƙaƙƙiya dodar, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uhu, gaba ɗaya ku haɗu ku bi hanyar manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
To sai mun ce a bi hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka zo ka ta kame kame kana ga wani ai shi ma babba ne, na yadda babba ne, to babba ne waye ce a bi shi? Ba ma shi zai bi gaba ba haushi baka ji mutum ya ce to ai jikan annabi ne. Na yadda jikan annabi ne, Allah ya ƙara wa jikan annabi nasara, amma waye ce a bi jikan annabi a bar annabi? Shine tambayar. Waye ce a bi shi? Waye ce a bi shi? Ga mai girma His Excellency shugaban jam'iyya, ai yana da jika. Sai ce dan kakansa shine shugaban jam'iyya, bari ya je ya jagoranci ko na ƙasa na jam'iyya idan za a yi taro. Zai yi? Zai yi. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya da jika. Jika sai je shiga ofishin kakansa ya ce shi zai ba da approval na budget, zai ba da approval na, zai yi? Me yasa ba zai yi ba? Shi jikan shugaban ƙasa ne, jika ne shi, ba shi ke da mandate ɗin ba. Waye yake da mandate? Shugaban ƙasa ne ke da mandate. Jikan bai isa na ministoci ba, bai da mandate. Sai wa? Sai shugaban ƙasa. Jika ba zai ba da approval na kwangila ba, jika ba zai nada ma'aikata ba, ba zai nada ambassador, ba zai ba da approval na budget ba, ba zai sani din doka bilin an kawo daga abin da assembly ba, saboda bai da mandate. Wa ke da mandate? Kakan. Dole kakan ne zai da kanshi. Sai ofishin annabi ne za ku ce jika zai shiga ofishin annabi ya yi ƙurutu saboda kawai shi jika ne? Ko ofishin gwamna, jikan gwamna bai sai shiga ofishin gwamna ya abin da yake so ba? Allah ya kara wa jika nasara, amma dai mun riƙe kakan. Kowa kuka riƙe?
Kakan.
Wanda ya riƙe jikan ya daga hannu mu gaishe.
A'a.
Wanda ya riƙe kakan ya daga hannu ya ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Aha, kaka ya samu majority. Majority Carry the vote.
carry the vote.
Mu muna nan mun riƙe kakan. Ko ba shi bi ban haushi ba, wani na riƙe kaka, kai ka riƙe jika, amma ka ce addini ne zai sabon addini, wai naka da tsohon addini, wani da shi hankali ne wani. Ahlus sunna ba shi ake mun zo da sabon addini ba. Me muka zo da shi? Sunna. Waye zo da sunnar?
Annabi Muhammad.
Kakan ko? Mu muka zo da sunnar wa?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad shine wa?
Kakan.
Kakan. To ya mu da muka zo da addinin kakan, kai ka zo da addinin jika, kuma kace namu ne sabo, naka ne kai akwai da rashin. Ni fa kakan, addinin kakan na zo da shi. Kai kace ka riƙe jika, amma kuma kace ni na zo da sabon addini, naka ne tsoho. A tarihin duniya ina ka taɓa samun jika ya girmi kaka a tarihin duniya?
Na.
Ana rama ai ko Fulatani bai wannan ba, ko Barbare bai wannan ba.
Ba za a taɓa yin haka, sai dai hikin Fulani kila ana iya samu.
Mu Bare-bari mun daɗe muna addinin Musulunci shekara 900, su Fulani suna cikin daji cikin shanu.
Ana rama nan za mu dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
In an tsokane na ya gini.
Kamin mu rufe, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara masu tashi. Kamin mu rufe, in ba ku manta ba, yau mun yi babban rashi. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai dattawa masu da'awa ta sunna wannan ƙasa, Sheikh Alhassan, Sheikh Sa'idu Alhassan Jingir. Su biyu suna da suna mai kama da ɗaya. In sun haɗu sai wannan ya ce babana, wannan ya ce babana. Wata ran wannan ya ce ɗana, wannan ya ce ɗana. Da marigayi Alhafiz Sheikh Alhassan Sa'id da kuma Sheikh Sa'idu Alhassan. Dukkan su manyan malamai ne, dukkan su makaranta Alƙur'ani mai girma. Da Allah ya karɓi ɗaya, shi da Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos. To yau kuma mun tashi da rashin babban malami masanin fiqh da ilimin muka masu yawa, Sheikh Sa'idu Alhassan. Allah ya gafarta mishi, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Wannan rashi ne da ya shafi kowane musulmi a wannan ƙasa. Sannan zuri'arsa da iyalai muna ƙara miƙa ta'aziyya, Allah ya ƙara ba da haƙuri, Allah ya sanyi zukatansu. Daga cikin waɗanda suka rako His Excellency mai girma shugaban jam'iyya akwai Dokta, akwai Alhaji Nasiru Aliko Koki. Alhaji Nasir yana daga cikin waɗanda suka rako shi. Dattijo mai albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai wanda na faɗa ɗin nan ɗazu, ban kira suna ba dan na ga kowa sai da ya leƙa ya ga waye ne, kuma girgiza kai ya ce haka na faɗa. Shine Honorable Faruk Lawan. Honorable Faruk Lawan, muna godiya, Allah ya ƙara zumunci. Akwai matashin nan Honorable Shaban Sharada Sha. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai Dr. Abubakar Bakuri, dokta. Wani matashin dokta ne hakan nan.
Wannan ɗan garinmu ne.
Kuma ɗan garin su Alarama. Sannan akwai Alhaji Nafi'u Nuhu Indabo, Sarkin kasuwar Kano.
Sarkin kasuwa.
Wani matashi ne, sarkin kasuwa ɗan miƙe tsaye da Allah. Miƙe tsaye sosai. A takbir. Wannan matashin sarkin kasuwa kenan. Mahaifinsa kamin ya rasu shi ma sarkin kasuwa ne. Da Allah ya wa mahaifin rasuwa, mai girma gwamna ya ce to je ka tsaya matsayar mahaifinka. Tun daga nan kuma riƙe mana amana kasuwa, komai na tafiya daidai har yau. Allah ya maka albarka, Allah ya gafarta wa mahaifinka, Allah ya baka tsawon shekaru, ka daɗe kana ta amfana al'umma. Akwai Dr. Abdullahi Shu'aibu, Dokta, a takbir. Ko gage mun sai da Sheikh Bala Lau. Akwai Malam Mustapha Abubakar, Malam Mustapha Abubakar. Malam Mustapha, a dan miƙe tsaye mana. Dan miƙe tsaye mana. Ai ka shigo babbar tawaga ne. A takbir. Mai girma muna godiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara jinkiri mai amfani. Da wayannan kalmomi muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.